Ya faɗi magana ya zama ba gaskiya ba, ko ka yi alkawari ya saba, ko idan an yarda da kai an baka amana ka ci. Waɗannan duka alamomi ne na munafincin aqida, munafincin mu'amala. To idan Allah ya nufi mutum da tuba, Allah yana iya gafarta masa. Saboda haka yasa ba duka munafikai ne Allah yake musu azaba ba. Wa yu'azzibal munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. Allah zai azaba ga munafikai in ya so, kuma Allah yana iya yafe musu. Inna Allah kana gafurar rahima. Lalle Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Amma wannan bai shafi sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 385, ya ce lam yurid bihim ridda anil islam bal at-takhalluf anil huquq al-wajiba wa lam yartadda bihamdillahi ahadun min as-sahaba. Ibn Hajar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, babu sahabin Annabi da ya yi ridda a bayan rasuwar manzon Allah. Babu sahabi guda ɗaya da ya yi ridda. Ya ce wa inna martadda ƙaumin min jufatil a'rab. Da ka ji labarin cewa bayan rasuwar Annabi an samu mutane da yawa sun yi ridda, ba sahabbai ba ne. Ibn Hajar ya ce wasu mutane ne daga ƙauyawa waɗanda ba su daɗe da musulunta ba, min jufatil a'rab ad-dakhilina fil islam, waɗanda sun shiga musulunci ragbatan aw rahba, ko dai sun shiga musulunci saboda kwaɗayin muƙami ko kwaɗayin su samu wani abu, sai kwatsam suka ji manzon Allah ya rasu. Kaga kenan wannan abin da suke fatan samu ba za su same shi ba. Ko kuwa sun shiga musulunci saboda tsoron manzon Allah, saboda haka lokacin Annabi ya yi ƙarfi, musulunci ya yaɗu ko'ina, don haka kowane ƙauye sai mutanen garin ya zama sun ba da kai, saboda me? Tsoron in ba su ba da kai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura mayaka su taho wurinsu. To sai ga labari Annabi ya rasu, don haka waɗannan ƙauyawa kaf sai suka yi ridda. Suna jin labarin manzon Allah ya rasu sai suka yi ridda, wanda shine aikin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Abubakar shine wanda ya tashi tsaye, ya kuma tsai da rundunonin mayaka, sai da aka mayar da duk waɗanda suka yi riddan nan suka dawo ga addinin Allah, ko kuma Allah ya karɓi rayukansu. Al-Imam Zahabi yana daga cikin waɗanda suka ba da labarin sahabban Annabi Muhammad, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗi wannan magana, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru. Shi sa Ibn Hajar ya ce sahabbai ba su yi ridda ba, kamar yadda Allah ya faɗa. Ko dai ka samu sahabi ya cika fatarsa, ya cika albashin da ya ma Allah, saboda haka ya yi mutuwar shahada tun Annabi yana da rai, ko kuma ka samu sahabin Annabi ya riga shi rasuwa, amma kuma wannan sahabi yantaziru, yana nan jira sai ya cika alkawarin da ya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka babu fashi, maganar munafinci ga sahabban manzon Allah babu shi. Al-Imam Zahabi yana cikin waɗanda suka ba da labari. Wannan labarin shi yake zama misalin manyan taziru, fassaran kalmar manyan taziru da Allah madaukake faɗa wa ma baddalu tabdila. Yana Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 2 shafi na 11. Labarin Abu Rafi' shine Nufai'un Madani min a'immati tabi'in. Nufai'un Madani bawan Abdullahi bin Umar, yana daga cikin manyan malamai a zamanin tabi'ai. Shi ya ba da labarin Sayyiduna Umar. Ya ce a zamanin Sayyiduna Umar, wannan labarin za ka ji malamai na yawan ba da misali da shi, wanda shi yake nuna maka sahabban manzon Allah ba su canza alkawarin da suka yi ma Allah. Zamanin Sayyiduna Umar ya taɓa tura runduna jaishan ila Rum, ya tura runduna zuwa daular Rumawa.
A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya rubuta wasiƙa ya aika ma sarkin Rum yana neman sa da musulunta. To sarkin Rum ɗin nan, manzon Allah ya rasu ya bar shi da rai, kuma bai musulunta ɗin ba. To da shi ne aka yi ta gwagwarmaya tun zamanin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya rasu ya bar shi. Sayyidina Umar ya zama halifa, ya tura runduna. Kaga tun daga zamanin manzon Allah ake ta gwagwarmaya tsakanin musulmai da sarkin Rum, saboda a lokacin sarkin Rum shine sarkin da ya fi ƙarfi a duniya gaba ɗaya. Sayyidina Umar ya shirya mayaka ya tura daular Rum. To a cikin ikon Allah, wannan mayaƙan da suka tafi, sai sojojin Rumawa suka fi ƙarfinsu, saboda haka sai aka kama su gaba ɗaya cikin fursunoni. Ba a yi nasara ba, wannan rundunar ba ta yi nasara ba. To ya zama daga cikin waɗannan sojojin akwai Abdullah bin Huzafa as-Sahmi, wanda Abdullah bin Huzafa ahadu sabiqina, yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta a sabiqin al-awwali, yana cikin daɗaɗɗun sahabban manzon Allah. Saboda haka ya samu damar hijira zuwa Habasha, ya samu damar hijira zuwa Habasha. Kasan duk wanda ya hijira zuwa Habasha a cikin sahabban manzon Allah, to yana cikin daɗaɗɗun sahabbai. Ya samu hijira zuwa Habasha, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aikensa zuwa ga sarkin Farisa, shine Kisra. Manzon Allah ya taɓa bashi saƙo ya kai ma sarkin Farisa. Fa zahabu bihi ila malikin. Saboda haka ai sojojin Rum da suka ga cewar akwai irin wannan babban sahabi, abin sai musu daɗi. Saboda haka suka je suka samu sarkin Rum gaba ɗaya. Faƙalu, suka ce, inna hadha min ashabi Muhammadin. Sojojin da muka kama ɗin nan mun yi babban sa'a, don kuwa a cikinsu akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah. Faƙala, to shi dama abin da yake fata kenan, yana son ya nuna ma duniya musulunci ba gaskiya ba ne. Wace hanya za a nuna ma duniya musulunci ba gaskiya ba ne? Shi ne a samu sahabin Annabi Muhammad ya yi ridda, ya shiga addinin Kiristaniti, saboda shi wannan sarkin Kirista ne. To sarkinsa ya ce masa, shi sarkin Rum ya ce masa, hallaka an tatanassara wa u'tiyaka nisfu mulki, ka yadda ka zama Kirista, idan ka zama Kirista, u'tiyaka nisfa mulki, zan baka rabin mulki na. Wato kenan zai raba daular Rum gida biyu, yana mulkin rabi rabi, kuma Abdullah bin Huzafa ne. Kaga abin da yake fata kenan, ina ma a samu sahabin manzon Allah mutum ɗaya ya yi ridda, babu shakka da sun yi nasara. Sai ya ce masa, lau a ataitani jami'a ma tamliku, da za ka bani duk abin da ka mallaka a duniya, wa jami'a ma tamliku wa jami'a mulkin Arab, ba ma naka ba, ka haɗa da mulkin Larabawa gaba ɗaya, a ce duka za ka haɗa ka bani. Ma raja'atu an dini Muhammadin tarfata ainin, ya ce ba zan bar addinin Annabi Muhammad ba na ƙiftawar ido. Wato da za ka ban wannan akan in yi ridda na sakan in dawo musulunci, ya ce ba zan yi ba. Ridda na sakan gwargwadon ƙiftawar ido, ya ce ba zan yi ba, in bar addinin Annabi Muhammad ba gaskiya ba ne. Saboda shi manzon Allah addininsa ba addini ne da ya tsaya a baki ba, addini da ya ratsa zukatan sahabban manzon Allah. Saboda haka idan annabi yana isar da saƙo, ba kunnuwa kaɗai suke ji ba, saƙon yana isa har zukatan sahabban manzon Allah. Don haka ba yadda za a yi a cewa ka samu sahabi wanda kake fatar ya ridda sannan ya bi ra'ayinka.
To sai sarkin ya ce, idan aktuluka, to kenan zan kashe ka, ba ka da zaɓi. Ƙala sai ya ce, anta wa zaka, wannan kuma ruwanka. Ai abin da kake ganin zan iya shine ka gaya min, ba abin da kai zaka iya, wannan abin da zaka iya wannan kai ruwanka, amma abin da ni zan iya shine na baka amsa ba zai taɓa yiwa ba. To fa'amara bihi, a yanda labarin ya taho, wanda labarin ana cewa almajirin Abdullahi bin Umar kuma yantaccen bawansa Nafi'u shine wanda ya karantar da shi, don haka da aka gan shi a littafai da yawa, musamman kamar littafin Muwadda, al-Imam Malik ya kawo shi. Yana cewa sai ya ba da umarni fasuliba, da ya ba da umarni sai aka giciye shi, aka ɗaure shi, aka bankare. Wa qala lirrumati, ya kira maharba, dama kuma daular Rumawa ƙwararru ne ta wajen yaƙi, saboda haka sai kira maharba ƙwararru ya ce musu irmuhu min ƙariban min badanihi, ina son ku harbe shi da kifiya, amma kifiyar kar ta same shi, sai dai kifiyar ta zo dab da jikinsa, dab da jikinsa, kamar kifiyar za ta same shi. To in an samu ƙwararru za su iya, waɗannan ƙwararru suka ce za su yi. Wa huwa ya aridu alai, saboda haka kafin a harbe shi ya sake tallata mar wannan manufa, ka yadda za ka zama kirista? Wa ya aba, ya ce a'a, babu maganin zama kirista, bai mata so ba. To da ya gwada wannan, maharba suka harba, kuma bai razanar da shi ba, bai ga alamar wannan sahabi ya firgita ba, sai ya yi umarni fa'anzaluhu, suka saukar da shi. Wada abi ƙidirin, sai ya ce to bari kuma akwai wani abin da zai daɗa bashi tsoro da shi, sai ya kira aka kawo masa wani tukunya na ƙarfe. Wannan tukunya na ƙarfe ya sa aka zuba acid a cikinsa, aka sa acid, wato wannan acid ɗin da aka saka acid ne wanda yana narka fatan mutum kamar sulfuric acid. Da aka cika wannan tukunyar da wannan acid ɗin, sai ya sa aka kama fursunoni guda biyu na musulmai. Abdullahi bin Huzafa yana kallo, wa huwa ya'ridu alaihi dinahu an-nasraniyya wa huwa ya'ba, yana nuna masa ka karɓa addinin Kiristaniti, yana ki. Saboda haka sai yasa aka kamo fursunoni minal muslimin al-asirain, fursunoni guda biyu na musulmai, ya yi umarni a jefa su a cikin wannan tukunyar wanda babu abin da ke cikinsa illa acid. Akwai riwayar da ta zo cewa ruwan zafi, tafasasshen ruwa ana jefa su suka dafe. Wata riwaya tana nuna a'a, ai acid ne, saboda haka ana sa su naman jikinsu ma ya narke. Fa'ulqiya fiha wa huwa ya'ridu alaihi dinahu an-nasraniyya, ya nuna masa in baka karɓi addinin Kiristaniti ba, to za mu jefa ka a wannan tukunya. Summa baka, sai fashe da kuka daidai wannan gaba. Sarkin Rum ya ce masa, me yasa kake kuka? Saboda yana tsammani ko Allah ya karkato zuciyarsa, tana yiwuwa yanzu hankalinsa ya dawo zai yi ridda. Idan ya yi ridda saboda ya tsira da mutuncinsa, tunda yana gani ƙiri-ƙiri an jefa fursunoni guda biyu sun narke sun mutu, shi yasa sai ya fashe da kuka. To da ya fashe da kuka, fa dhanna annahu qad jazi'a, sarki yayi tsammani Abdullahi bin Huzafa wato ya samu karaya, tsammaninsa ko ya samu karaya, sai ya ce rudduhu, ku dawo min da shi. Aka dawo da shi gaban sarki, sai ya ce ma abaka ka me yasa ka kuka? Sai ya ce wallahi abin da ya sa ni kuka, ina tausayin raina ne, hiya nafsun wahida, raina guda ɗaya ne, tulqa sa'ata, gashi a daidai wannan lokaci za a jefa ta a cikin acid, fatazhab, zan rasa wannan ran nawa. Fa kuntu ashtahi, to ni sha'awata ita ce An yakuna bi adadi sha'ari anfusun, ina ma a ce ina da rayukan da sun kai yawan gashin jikina, ina ma raina yana da yawa kuma ya kai yawan gashin jikina, tulqa fin nari fillah, a ɗauki wannan ran a jefa ya halaka, a ɗauki wannan rai a jefa ya halaka, ina ma a ce haka za a yi ta yi. Ni fata na abin da ya sa ka gani na kuka, wato tausayin ran guda ne. Na so a ce rayukan suna da yawa, bayan an yi wannan a yi wancan. Kaga ba maganan raki, ba maganan ya ji tsoro, wato sha'awar ma mutuwar yake a daidai wannan gaba. To sarki ya tabbata barazanar da zai iya ma wannan sun ƙare, ba wata barazanar da za a kawo wanda ta wuce waɗannan da ya nuna masa. To sai ya ce mar, abin da nake so da kai guda ɗaya ne tak, ka yadda ka sumbaci goshina, hallaka an tuqabbila ra'asi wa ukhalliya anka, ka sumbaci goshina a gaban talakawa na duniya ta san ni babba ne. To idan ka yi haka zan ce je ka, zan ƙyale ka. Saboda sarkin ya tabbata ya gamu da wani babban mutum wanda abin da ya fi dacewa kawai shine su rabu lafiya, dan bai san abin da zai biyo baya ba. To amma yana ganin idan ya ce Abdullahi bin Huzafa a sake shi ya tafi, to kaga talakawa kuma suna kallon abin don a fili aka yi a gaban da mutane. Sai ya ce to abin da nake so da kai ka sumbaci goshina. Kaga idan ya sumbaci goshin sarki, talakawa za su ce a to wannan yana girmama sarkinmu, ko da an ce je ka, mutuncin sarki bai zube ba. To sai ya ce masa in dai ni kaɗai ne ba zan yi ba, amma to kalli an jami'il asara, ka yadda ba ni kaɗai za ka sake ba, fursunonin musulman nan kaf da aka kama duk za a sake in na sumbaci goshinka? Ƙala na'am, ya ce na yadda zan sake ka, zan sake fursunonin musulmai gaba ɗaya. Fa qabbala ra'sahu, saboda haka sai Abdullah bin Huzafa ya sumbaci goshin sarkin Rum. Kaga wannan larura ce, larura ce wacce bata raba shi da aƙidarsa ba, kuma a dalilinta ya samu tsira, ‘yan uwansa sojoji sun tsira. Ba wai larura ce da ta raba shi da aƙida ba, abinda zai raba shi da aƙida kaga bai yadda ba, gwamma ya mutu a kansa. Amma wannan sumbatar goshin sarki abu ne mai sauƙi, a sumbaci goshin sarki ina dai an rabu, ba mamaki idan an sake haɗuwa ma wuyan zai fille. To shine sai ya sumbaci goshinsa, wa qadima bil asara, kuma sarki ya cika alkawari ya sake Abdullahi bin Huzafa, aka sake fursunonin musulmai suka kamo hanya. Kafin su iso Madina labari ya iso ga Sayyidina Umar, tun ba su iso Madina ba. Labari da ya iso, Sayyidina Umar yana zuwa, qadima bil asara ala Umar fa akhbarahu khabarahu, ya ce ba ni labari, ya gaya mishi kaji kaji ga abin da ya faru. Shine Sayyidina Umar ya ce haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Ibn Huzafa. Sayyidina Umar ya ce hakki ne ga kowane musulmi ya sumbaci kan Abdullahi bin Huzafa, inji Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce kuma ni ne zan fara wa ana abda'u. Sayyidina Umar sai ya fara sumbatar kan Abdullahi bin Huzafa, ya ce kuma kowa sai ya sumbaci kan Abdullahi bin Huzafa. Me saboda me? A nuna masa an ji daɗin abin da ya yi na riƙe alkawarin da aka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan shi ke nuna maka minhum man yantazir, daga cikin sahabbai akwai wanda yana jira ya samu gaba wanda zai cika alkawarin da ya ma Allah, amma ba fashi, maganar fashi babu. Wannan ya taho a littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar, yana mujallar nabi shafi na 269. Don haka malamai suna ba da misalai da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka tabbatar da alkawarin da suka yi ma Allah na riko da imani, na haƙuri da wahala. Za su yi haƙuri da wahala komai tsanani, ba za su bar addinin musulunci ba har dai Allah ya raba su da rayukansu.
Sun tabbatar da wannan alkawari babu fashi. Allah ka samu iya koyi da waɗannan bayi naka.